Bai da shi? Yana da shi. Maliku mai kima ne, mai daraja ne a gurinmu, amma manzo Allah sallama ya fi shi. Da haka abin da manzo Allah sallama ya koyar ya fi abin da ya koyar. Da a ce ana yin addini da haka, da duka shehunan ɗariƙa ba wanda zai yarda da maganar su, ba wanda zai yarda da maganar su, saboda su maganganun su cin karo suke da Qur'ani da hadisi. Da Allah mun gane? Yanda za su yi to ana magana akan salati. Eh, salatul fati ko salatin tunajjina. Shi salatul tunajjina an same shi ne a ƙarni na tara. Ƙarni na tara. In ban manta ba, ƙarni na tara. Salatul fati an same shi na ƙarni 12 ko ƙarni na 11. To kaga wannan ko ba sai sahabbai ba, balle ta ai ko tabi haka ne, balle a kwatanta su da su Maliku, balle har kwatanta wannan da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Da Allah mun gane? Manzo Allah shi ya zo ya koyar a ƙarni na farko. Manzo Allah ya wafati hijira tana da shekara 10 yayi wafati. Anan ya koyar da salatul fati, I'm sorry, da salatul Ibrahimiyya, afwan. Anan ya koyar da salatul Ibrahimiyya. To wannan salatul Ibrahimiyya din, wannan salatul Ibrahimiyya din da manzo Allah sallallahu ya koyar yau shekara 1437. To yanzu ya ɗauko salatul, dan Allah sai ya kwatanta wannan abin da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi. To da haka in za mu ringa sa mizani, duk wani wanda ya faɗi wani abu to na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi nasa, shikenan. Yana cin karo da na manzon Allah sallama, kawai sai mu ajiye nasa, sai mu ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine alamar muna son annabi. Ba kawai yanzu ina cewa ina son shi ina saba masa ba, a'a. Wani ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzon Allah sallama kana bin sunnarsa. Kuma kowaye ya faɗa, kada ka ɗauka yana da ƙimar da za ka kwatanta maganarsa da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowaye ba za a kwatanta ba. Ko annabi ne ya faɗi magana ta saba da maganar annabi, to ko ta wannan annabin za mu kira ta gaskiya, to ta annabi ta fi ta gaskiya kuma ta shafe wannan. Annabi dai kenan. To balle ya zo kan sahabbai. To in ana addini ya kowa zai gane, amma sai ku zo ku ringa rudu, kuna annabi ya ba wannan a mafarki, ya ba wannan a mafarki. To na roma da mafarkin mu. Mu ja ka ja mana aya, ka ja mana hadisi, ka ce malamai sun ce, shikenan. To duk rigimar da ake ba a nan ake, in suka tashi sai su zo su yi wani wayo, wai sai su ce muna la ilaha illallah, muna istighfari, muna salatin annabi, amma kuma kuna cin mana in bid'a. A'a, ai matsalar la ilaha illallah kun yadda da ita, mun yadda da ita. Salatin annabi sallama kun yadda da shi, mun yadda da shi. Istighfari kun yadda abu ne mai kyau, mu mun yadda abu ne mai kyau, amma dukkan nan muna so a yi su, a yi riko da su yadda manzon Allah ya koyar. Ɗaya kenan. Sannan mu yadda cewa ba wanda zai kawo abin da irin wannan abin da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma matsalar ku sai ku ce wai salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. To a nan rigima take. Ko ku zo ku sa waɗansu shehunai ku ce dole sai mun yarda da su. An na karanta a wani littafi al-anwar al-qudusiyya fi ma'rifati qawaid as-sufiyya, wai suna cewa abin da zai na wani Abdul Wahhab ash-Sha'rani, abin da zai hada muridi da shehi shine muridi in yaga shehi yayi wani abu ya ce mai lima, ya shige akai haka. Ko da za a gan shi ya to yana dan tsotsa gulda, to ba za ka ce mai ya akai ba. Ko da za a gan shi ya to yana yin wani abu na ba daidai ba, ba za ka ce mai ya akai ba. A'a, sai dai kawai kai da kai ne ba gane ba. Ya za mu yi da wannan? A san mu ba mu yi da wannan ba. Ba za mu taɓa yadda ba. Dole za mu ce ma a'a. Har ma suka ce duk muridi da zai ga shehinsa ya wani abu ya ce mai lima, to wannan ba zai kai gaci ba a hanyar zuwa aljanna. Allah shi da mu. Abu na gaba, الحديث الثاني بعد المئتين عن ابي هريره رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يصومن احدكم يوم الجمعه الا ان يصوم يوما قبل او يوما بعد. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الصوم، باب صوم يوم الجمعة، وإذا أصبح صائما يوم الجمعة فعليه أن يفطر. وأخرجه الإمام مسلم أيضا في صحيحه في كتاب الصيام، باب كراهة صيام يوم الجمعة منفردا. Wannan hadisi na 202 an karɓo shi daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Yace: la yasumanna ahadukum yawmal juma'a, kada ɗayan ku ya kuskura ya azumci ranar juma'a, illa an yasuma yawman qabla, sai dai in yayi azumi kafin ranar juma'a da ta biyo bayan juma'a, shine ranar Asabar. Amma ba ka baka ware juma'a ta kai mata azumi. Wannan hadisin na farko ya koyar da annahyu an ifrad yawmil juma'ati bi sawmin, hani ga ware ranar juma'a ita kadai ai mata azumi. Na biyu, jawazu siyamihi ma'a yawmin qabla aw ba'da, ya halatta mutum ya azumin ranar juma'a in ya hada da rana kafin juma'a din ko rana bayan juma'a. Abu na uku, wujubu hamlil ahadith al-mutlaqa bil muqayyada lijam'i baina nususil wahyi. Ana wata kaida ke kawo ta malaman hadith cewa idan an samu hadisi mutlak, to sai ai taqayyidin sa da hadisi mai muqayyad. Misali, hadisin farko ai mutlak ne, ranar juma'a kawai hana azumi, ko da zaka yi ta bayanta ko da zaka yi ta gabanta, dan bai ambaci haka ba. Kawai cayi hadisin abin da kawai ya ce bayanta ko kayi na gaba ba za ka azumce ta baka, wannan hadisin zai koya mana. To amma sai ga hadisi muqayyad wanda ya kayyade yadda ba za a azumci ranar juma'a din ba. Shine in kayi azumi kafin juma'a, shine ranar Alhamis zaka yi azumin juma'a. In kai juma'a kuma zaka yi Asabar, shi ma zaka iya yi. Kaga wannan ya yi taqyidi, kawai waye juma'a ya mata azumi ne kawai ba a yi. Dala mun gane?
Kamar lokacin irin azumin Annabi Dawud.
Eh, kamar wannan mutum yana yi, kana yin azumi yau ka yi, gobe ka sha, yau ka yi, gobe, sai fada juma'a ka yi. Domin wannan azumi da ya kasance kana yi. Mutum ne yana azumi ya ɗauko bai yi Talata ba, sorry, ya yi Talata bai yi Laraba ba, a ya yi Litinin bai yi Talata ba, ya yi Laraba bai yi Alhamis ba, kaga juma'a ce azumin sa, to wannan babu laifi. الحديث الثالث بعد المئتين عن أبي عبيد مولى بن أزهر واسمه سعد بن عبيد قال: شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال: هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما، يوم فطركم من صيامكم واليوم الآخر التي تأكلون فيه نسككم. أخرج هذا الحديث البخاري في صحيحه في كتاب الصوم الفطر ويوم الأضحى. Idan mun kallo na hadisin akwai Abu Ubaid a farko, an Abi Ubaid Maula ibn Azhar, haka ne ko? Wasmuhu Sa'd ibn Ubaid. Wannan tabi'i sunansa Sa'd ibn Ubaid. Malamai suka ce tabi'i ne madani thiqa. In ka ji malamai suna cewa thiqa, to mutum yana da requirement guda biyu. Farko na biyu adala. Hadisi yana da requirement guda biyar kafin ya zama sahihi. Akwai ittisalus sanadi, akwai adamu shuzuz, akwai adamul illa, akwai adalatul rawi, akwai dabtur rawi. Shine awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashuzz aw yu'al, yarwihi adlun dabitun am mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. To in ka kalli waɗannan abubuwa guda biyar da hadisi ya inganta in ya cika su, zawo guda biyu suna magana ne akan shi rawi, amma sauran suna magana ne akan matni, akan isnadi, akan matni.
biyu nan suna magana ne akan shi kansa rawi din. Na farko ya zama adali, ya kuma zama yana da tammu dabti, cikakkiyar hadda, yadda ya ji haka zai bayar. In haddasa zama ya zama in ya zama khafif ne, to na hadisin sai yana komawa hasan. To shi wannan in ka ji an ce mutum thiqa, to requirement biyu ne: yana da dabt, sannan yana da adala. Haka ana karɓar riwayarsa. Kuma wannan sahabi tuwfiya bil Madina sana 98, ya mutu a Madina a shekara ta 92. Muna gane ha? Shi kuma Ibn Azhar huwa Abdurrahman ibn Azhar ibn Abdauf radiyallahu anhu, lahu suhba. Shi kuma sahabi ne shi da aka ce Maula ibn Azhar. Shi wannan sahabi, wato Abdurrahman ibn Azhar ibn Abdauf, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Hunaini, kuma daga nan ya je Madina. Da haka sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab kuma kowa ya san shi, ko ba faɗi tarjumar sa ba kowa ya sani, balle mun yi a baya. To shi wannan Abu Ubaid din yake cewa shahidtul Eid ma'a Umar Ibn al-Khattab, naje sallar Idi tare da Umar dan Khattab, ma na lokacin Umar kenan kaga khalifa, radiyallahu anhu. Faqala, sai Umar ya ce hadani yawmani naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyamihima. Waɗannan ranaku ne guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumce su. Me yasa ya ce rana biyu bayan kuma rana biyu bayan Idi, ɗaya ne daga cikin Idi, ko dai karama ko babba? To amma saboda zai bayani a gaba, sai ya ce yawmu fitrikum min siyamikum. Ranar da Allah ya haramta yin azumi shine ranar da za ku ranar sallah ta karamar sallah, in kun gama azumi, kaga washe gari ai sallah, to wannan rana haramun ne kai azumi. Wal yawmul akhar, ɗaya ranar kuma, allati ta'kuluna fihi min nusukikum, ranar da kuke ci daga layyar da kuka yanka. Kaga shine ranar 10 ga watan Zulhijja, shine ranar sallah ko? Wannan ranar ba azuminta, ba azuminta, amma ana yin azumin ranar 9 ga wata. Bal ma daga cikin malamai suna ganin tun daga 1 ga wata har zuwa ga 9 ga wata zaka iya azumta. Da Allah mun gane? To waɗannan ranaku guda biyu ba a azumtar su. Ba a ware ranar Juma'a kuma a yi mata azumi ita ma. Ana gaya mana ranakun da ba a azumta. Da Allah mun gane? To wannan hadisin. Shugaba, aslan shugaba shine zai ringa wa mutane huɗu ba a Idi da Juma'a, kuma shi zai ringa yin limancin kamar salawat a masallacin. Shi yasa ga da yake sarauta asalinta jihadin Dan Fodiyo ya kafa sarakuna na musulunci, za ga cewa duk gidan sarki akwai masallaci. A arewan Kaduwa za ga haka, ko nan gidan sarki na Kano in ka je akwai masallaci. To hikimar wannan sarkin shi zai limancin Juma'a, sarkin shi zai limancin Idi, kuma shi zai ringa fitowa yana mutane kam salawat. Haka ake yi. Da haka masu ilimi ake sawa. Shi sa zaka shi addinin musulunci ba gado ba ne. An gane? Tunda sarauta ta koma gado, ba ana nuna aliya ba ne, gado ake duba. Daga nan shikenan. Kuna sani mai ilimin na tafiya, ɗansa in jahili ne aka sa, shikenan ba abin da zai iya yi. Haka malanta. Shi sa zaka kullun sana'a haka. Kullun sunna tana zama tana mamaye ko ina. Saboda sunna iya ƙoƙarinka, iya yadda za ka yi. Ba wai gada za ka yi ba. Yanzu ina da masallaci, ina da makaranta, sai zama kada Allah ya kaddara ban da yaron da ya karatu. To wannan mutu ba da zai lahallari ba. Ba zai yi jumla mufida guda 10 ba, amma shine halifa. Shi yasa abin da suka iya yi shine kuri kawai da ilimi. Ai mu ne masu ilimi kaza, mu ne kaza. Kana kwankwasa sai ka ji fanko. Allah shi da mu. Abu na uku, wazifatul khatib ta'limul muslimina akama shari'ati allati yahtajuna ilaiha. Aikin mai huɗuba shine sanar da musulmai hukunce hukuncen shari'a da suke buƙata. Amma ba gurin huta haushi ba ne. Mai mana kun yi wani fada da makotanka, ka zo ka fara huɗuba akan makoci mai mummunan hali.
Ka zage shi. Abu na huɗu, annal khatib yatakallamu fi khutbatihi an wajibil waqti ka yawm al-eid an ahkam al-eid. To mai sallar idi zai yi mutane bayani, sannan kuma kamar yadda yake bayani idi da hukunce-hukuncen idi, ma'ana zai bayani ne akan wajibin karamar sallah da babbar sallah. Abu na biyar, bayanu ilal ahkam shari'ati a leda. Kana ma kafin ka tafi harami kaɗan kaɗan ci nama, bayan ka dawo ka ci nama ka sha labal mara'i. Sai ga mutum ya je wata ɗaya ɗan yi fari. Su maki nan da kusa da mu 20,000 da wani abu ne, amma can 6,000 ne fa a lokacin da riyal ɗin ma yake. Allah ya shirya da mu. Ita Najeriya kawai dai mun shiga hannun 'yan sari. Fitar da shi a kitabul istizan, babul julusi kama tayassar. Amma Imam Muslim ya fitar da shi a kitabus siyami, babun nahi an sawmi yawmil fitri wa yawmil adha. Wa an ihtimali samma, haka manzala ya hana kurman yafe. Kurman kamar yadda ake siffanta dutse wanda babu kogo a cikin sa, mulmulalle, ba inda zaka sha kiran samma, kurman dutse. Gana shine sitirta al'aura. Da Allah mun gane abinda ake magana akai, sitirta al'aura. Nabi annahu anil libas alladhi yu'iqu al-muslim an ada'i ma alayhi min alwajibat wa ghayriha. Wannan a masallaci, to wannan kuma kaga akwai wannan, akwai tahiyatul masjid. Fi kitab al-jihad, babu fadli as-sawm fi sabilillah. Wa akhrajahu al-imam Muslim aidan fi kitab as-siyam, babu fadli as-siyam fi sabilillah liman yutiquhu bila dararin wala tafwit haqqin. Wata riwaya za ta Litinin da Alhamis. Yawa mutane ba sa yi. Ita aljanna dagewa ake. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Mu ba muna cewa ba ne kana da wani, wato wani, muna da wani istighfari, dan kana na istighfarin in baka zunubi zai cinye mala da. A'a, wannan duk ƙarya ce, ba gaskiya bace. Gaskiya shine kayi ƙoƙari, kai ta ibada, kai ta ibada. Allah ta yi wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bautata wa Ubangijinka har sai mutuwa ta zo ma. Yanzu a ce ma za ka yi azumin Litinin da Alhamis a shekara ba, kana da azumi 100 da wani abu. To in azumin ka 100, in ka ce 70 so 10, 700, 70 so 100, 7,000. Inda za ka yi azumi 100 a shekara na nafila, to a wannan shekarar an nesantar da kai daga wutar jahannama tafiyar shekara 7,000. Wannan shine abin da zai faru. To sannan ga Ramadan guda 30, nan kuma kana da 2,100, nan ma an ƙara nesantar da kai daga wutar jahannama tafiyar shekara 2,100, ka ga wajen 9,100. To balle ka yi na Arfa, balle ka yi na Almuharram, balle ka yi sitta Shawwal. Za ga duk shekara kana ƙara nisa daga wutar jahannama tafiyar shekara 900 da wani abu zuwa 1,000, har kai nisan da ba za ka dawo ba. Daga nan an yi sama da kai, ka tafi aljanna insha Allah. Shi sa kar mi wasa da sallar dare, kar mi wasa da azumi. Amfanin sallar dare shine kullun tana ƙara ma tsoron Allah, sannan tana sa ka tashi washe gari da nishaɗin yin ibada da rana. Sannan sallar dare tana cire mutum tsoro. Bisa Allah ga wani kana wani bayanin, wani yana ce yana cewa wai wannan baya jin tsoron ka a kama shi. Sai mana haka wani zai zo ga ko ya kira kama a waya, sai aka maka Allah dan gabi a hankali ba. A hankalin kenan, a hankalin kenan. Ai shi tsoro baya sa ka cimma wato muradinka. Kuma harkar da'awa ta addini dama abu na farko ka cire tsoro. Amma cire tsoro ba yana nufin kuma ka koma kana cin mutuncin mutane, kana wulaƙanta su ba. A'a, ka tsaya akan gaskiya. Da yawa sun ɗauka cewa cire tsoro shine ka ringa zagin wasu, amma kar ka ci mutuncin kowa, kar ka wulaƙanta kowa. Dala muna gane ha? Kar ka ci mutuncin kowa, kar ka wulaƙanta kowa. Iya daga cikin abin da yasa da'awa ta addini ta kowane ɓangare ta samu matsala shine kowa so yake sai ya ci mutuncin wani. Ta takwas, Tunda yanzu ba harkar bayi, shi ƴaƴan menene su? Allah mun gane? Anan za a ji ne ma. Inda biyar. Da Allah ba ka ba ne. Amma sai muka hakura muka jure. Yaranmu maimakon su yi shiru da bawan Allah nan ya mutu, to kuma su ma sai suka ji suna rama. Amma dai mun dan hana su. Suna cewa ba hankali a daina. Amma su lokacin da suke mana kaga su ce wa Ja'far dan ta'adda, su ce mai dan daba, haka suke ce Sheikh Ja'far, su ce Albani dan ƙwaya, haka suke ce Sheikh Albani, su ce Dr. Idris Jaki, su ce mai ya mutu mushe. Duk wannan sun yi mana. Shi sa duk mai hankali baya murna dan wani ya mutu. Wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin man fatahu al yawma sahmun lam yafuthu gada. Wai ita mutuwa a cikin mu kamar wani mashi ne, mashi ne da yake shiga cikin mutane. In yau ya zo ya wuce ta gaban ka ya ɗau wancan, to gobe in yau kanka zai ɗauka. Mana kowa sai ya mutu, kullun nafsin dha'iqatul maut, kowa zai mutu. Ashe dan mahaifin wani ya mutu kakkai murna, wataran mahaifinka ne zai mutu. Dan mahaifin wani ta mutu kakkai murna, wataran mahaifiyarka ce za ta mutu. Dan malamin wani ko shehin wani ya mutu karkai murna, wata rana shehinka ne ko malamin ka zai mutu. To amma suka yi ta murna suna jin daɗi, Dr. Jaki, Malam Jafar bai shahada. Mu ce Malam Jafar ya yi shahada ba, muna sa Malam Jafar ya yi shahada muka ci, kuma insha Allah ta'ala shahada yi. An ba ta muka yi shahada yi, mu aqida mu ba ma yanke mutum wuta ko aljanna. To amma wato dan mai rasuwa fa a gurin zaman makoki ya zo yana bayani wai su an haife su Muhammadawa, mu kuma an haife mu makiya annabi. Su fa da suka kawo salatin da yafi na annabi, su da suna ganin annabi. Ko wannan bawan Allah da ya rasu ne ya zo ya ce wai ya gan shi annabi, wani ma ce sun haɗu da annabi. Ina abubuwan ba mu masoya annabi kuma ba su da tashin hankali sai ka ajiye komai a ba hadisin annabi. Ba su da tashin hankali sai a ajiye salatul jina, a ajiye salatul fati, ai salatul Ibrahimiyya tunda annabi ya koyar, ba su yadda ba. Komai sai sun yi wa annabi kishiya, amma su ne masoya annabi. Mu kuma kullum muna cewa abu annabi, abu annabi, abu annabi, saboda haka Qur'ani ya ce shine san. Yanzu in nace musu kawo aya ɗaya da ta umarni ta ce a so annabi, ko umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi ba za su iya kawo ba duk Qur'ani. In kuma akwai nasa 500,000 mutum ya je kawo. Aya ta zo tana magana akan son annabi, ai labari ta bayar. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-fasiqin. Amma zan iya jan aya, na ce ba koɗe ko wannan dai ta yi maganar fifita abubuwa takwas akan me? Akan san annabi sallama da Allah da jihadi. Shi yasa alqazi iya ce wannan aya tana nuna wajibcin bin annabi, an san ƙaunar manzala sallama. Haka Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa na Taysirul Karim Ar-Rahman haka ya faɗa. Amma don ku gane san annabi shine kamar da'a, Qur'ani ya cika da cewa ai wa annabi da'a. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum wa atiiu Allah wa atiiur rasula wahdaru. Qul atiiu Allah wa atiiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum wa atiiu Allah wa atiiur rasula fa in tawallaytum fa inna ma 'ala rasulina al-balagul mubin. Wa atiiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa atiiu Allah war rasula la'allakum turhamun. Qul atiiu Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima.
Dan ka gane yi wa annabi da'a shine son sa. Amma kana cewa kana son sa, kana saba masa. Amma da wannan suke kallon mu su ce mana wai mu ne makiya annabi. Wallahi su kansu ko suna faɗa zuciya suna cewa kai shehi ƙarya kake. Na rantsi da Allah, na rantsi. Yana faɗa zuciya suna cewa kai shehi ƙarya kake, wa'annan sun fi ka san annabi. Kuma su in sun yarda mun kalubalance su a ajiye kowa abu annabi da abin da annabi ya koyar. A daina yin addini da mafarki, saboda an cire mafarki ba su da addini, wanda addinin ya rushe. Allah ya shirya da mu. Wani sa'in za ga abin ma baka son kai magana akan shi, amma ya za ka da haka a gurguje abu na hadisi ya karanta a gurguje, tunda an nuna mun lokaci minti 3, bari mu tarjama kawai, ba sai na karanta bakin ba. Na farko, falalar yin azumi dan Allah. Na biyu, wato yi wa Allah da'a falala ce da rahamarsa, ka ganka a cikin masu yi wa Allah da'a. Abu na uku, wannan hadisin yana kwadaitowa akan yin azumi mutlaqan, ko na farilla ko na nafila, duk wanda kai za a nisanta da fuskar ta jahannama tafiya shekara nawa? 70. Abu na huɗu, abin da ake nufi da adda ya ce ba'adallahu ko ba'adallahu, Allah ya wato zai nisantar da kai, ana nufin annajatu min haza, ka tsira daga wutar jahannama. Abu na ƙarshe, wannan yana nuna cewa abin da ke sa a samu wato tsira daga abin da mutum baya so shine yayi wa wanda yake so da'a, shine Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin wannan hadisin shine hadisin mu na ƙarshe, sai mu shiga babu lailatul qadari insha Allah ta'ala sati mai zuwa. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.